Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina gaishe da kowa da kowa da matsayinsa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, a yau ina ɗauke da wani sirri mai abin ta'ajibi, kuma sirri ne aziman, babban sirri ne na ismai, manya-manyan ismi da ake amfani da shi musamman a gurin manya-manyan malamai. Wanda ba za ka ji sirrin ba ma in ba a wajen manyan malamai ba. To insha Allahu rabbi, saboda mahimmancin su da kuma yanayin buƙatuwarsu, za mu fitar da shi da kuma dangana shi da kowanne burji da ya dace da ya ja shi insha Allahu rabbi. Ba don komai ba sai don samun ijaba, sai don samun ibɗali, sai don samun jalabi, sai don samun dafa'i insha Allahu rabbi. Da kuma samun waraka da yardar Allah. Domin wasu suna nan a kwance ba su da lafiya, wasu kuma suna tsaye suna tafiya marasa lafiya ne. Sai kuma waɗanda komai suka taɓa yana lalacewa, ko kuma har al'amuransu ba sa tafiya musu yadda ya kamata, ko kuma wanda suna nema kamar ransu zai fita amma ba su ajiye ba, sannan kuma abin da za su yi hidima da shi ma yana ba su wahala. Wasu kuma a'a, suna samun zama ne baya yi, sai kuma waɗanda ba su da ƙarfin ruhi, abu kaɗan yake jifa kaɗan aka musu sai ya tarwatsa musu al'amura ko ya ɓata musu hannu ko kuma ya ɓata musu harkoki. Insha Allahu rabbi, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka fitar da waɗannan sirrika. Za mu kuma yi bayani tun daga kan himlu, sauru, jauza'u, surɗan, usdu, sumbula, mizanu, aƙarabu, ƙausu, jadai, dalhu, hutu, da kuma sunan da ya kamata ya amfani da shi, tunda kusan kowa da ya san burji dai ya san adadin sunayen Allahn da ya dace da shi kuma da yadda zai ja shi. To za a fitar da wannan, kuma da yardar Allah za mu fitar da kowanne kalmarsa ta sirri, lambobinsa na sirri da in ya ja aiki ya ja aiki bai tashi ba, to ya ja adadin wannan lambar sirrin da za a ba shi, insha Allahu rabbi zai dace da yardar Allah. Idan za mu fara karanto lambobin sirrin shi ne da farko, kamar himlu mace ko namiji, za mu sa himlu yana ɗaukar 100, yana ɗaukar 81, afuwa, 81. Idan aka ɗauki sauro yana ɗaukar 303. Idan aka ɗauki jauza'u yana ɗaukar 18. Idan aka ɗauki surɗanu yana ɗaukar 150. Idan aka ɗauki usdu yana ɗaukar 71. Idan aka ɗauki sumbula yana ɗaukar 543. Idan aka ɗauki mizan yana ɗaukar 108. Idan aka ɗauki aƙarabu yana ɗaukar 303. Idan aka ɗauki ƙausu yana ɗaukar 166. Idan aka ɗauki jadayu yana ɗaukar 17, afuwa. Sai idan aka ɗauki dalhu yana ɗaukar 40. Idan aka ɗauki hutu yana ɗaukar 417. Wannan lamba ce ta sirri da ba kowa yake amfani da su ba, amma suna da matuƙar muhimmanci ga mai burji. Idan aka ba mutum sirri aka gaya mai ga adadi ya yi, amma dai duk da haka bai kai ga gacin yadda yake so ba, to ya maimaita su kuma adadin wannan lambobin sirri nashi, da izinin Allah da amincewarsa zai sami biyan buƙata, domin wannan su ma suna nan ne kamar password na mutum. Himlu mace ko namiji, ko a wace fuska yake, ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, insha Allahu rabbi in zai yi aiki ya maimaita shi har sau 81, to da izinin Allah zai samu biyan buƙata. Insha Allah ina gani a cikin burjai babu waɗanda suke da maimaici, maimaicin abu bai cika ba su maimaita su maimaita kamar sumbula da hutu, sai kuma masu bin su sauro da aƙarabu. Su sun fi kowanne yawan adadin lambobi da ja aiki kafin buri ya cika. Misali, idan ka ga kana aiki baya tafiya baya tafiya, ko kuma.
Misali, wuridi kake domin samun wani fatahi ko samun wata nasara, ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, ka yi biyar, ba ka dace ba. To da yardar Allah ka dage dai kar ka gaji, wala Allah lambobinka suna da nisa ne, to sai ka maimaita. Ko da baka maimaita sun kai wannan ba, in Allah ya dube ka da idon rahama ba za ka kai wannan adadi ba sai buƙata ta biya. Kamar masu yin aiki domin kiran hadimi ko jan hadimi ko hadimi ya shiga cikin aiki haka na ruhi. To magana ta gaskiya, a ƙa'ida ma ko malaman ruhi suna faɗa cewa sai ka yi aiki sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sau bakwai, idan ka ga bai yi ba ne har sau bakwai, to wannan aiki yana nuna cewa ba zai anshe ka ba kwata-kwata. Amma wani yana yin aiki sau ɗaya ma bai ga komai ba zai hau magana shi aiki baya karɓar shi, wani ya yi ɗaya kuma ya yi biyu, ya yi uku. Wani kuma bai tsayawa ne akan aiki ɗaya. In aka ce wannan aikin hadimi ne, zai ɗauka ya fara na wannan, ƙila ya maimaita sau ɗaya, sau biyu, bai ga buƙatar shi ba ko bai ga ya zo ba. Sai ya sake ya sake kamo wani. To ta ya buƙata zai yi? Su fa hadimai suna da kishi sama da ɗan adam. In dai za ka ja aiki ka sake ka koma wannan kana ruwan ido, to kamar namiji ne da ‘yan mata. Ka ga wannan ka ce kana so, kafin ta gama baka natsuwa hankalinta ya zo gare ka sosai, kuma ka canja ka koma wannan. A'a, yau ina son fara, a'a yau baƙa nake so, yau doguwa nake so, yau gajera nake so. To har matan ma za su zo su raina ka. To haka yake tafiya tsakanin ɗan adam da ruhohi na hadimai da ake nema. Ka taɓa wannan ka sake, ka taɓa wannan ka sake, to duka sai su ga wannan bai ma san me yake ba ko kuma bai san kansa ba ko kuma bai da serious, su ma sai su rabu da ɗan adam kawai ya ta buga bugar shi. To saboda haka gaskiya ana son in kai aiki ka tsaya. Malamanmu, iyayenmu duk sun sani in suka fara aiki guda ɗaya, wallahi akwai wani malami ne bawan Allah dattijo da yake ce min an taɓa ba shi wani sirri ya kai wajen shekara 3 ko fin haka ma yana jan aikin nan bai taɓa ganin wata alamar komai ba kuma bai daina ja ba har lokacin da muke magana da shi. Kuma babban mutum ne, dattijo ne, kuma babban malami ne wannan inda za a faɗi sunan shi an san shi a duniyar malamai. To amma mafi yawa matasanmu ba sa iya haƙuri da haka, ba za su iya jurewa ba. Daga aiki ɗaya mutum sai ya hau ɓaɓatu. To magana ta gaskiya dai a yi haƙuri, idan Allah ya sa dai ka samu sirri da ya dace da kai, ya dace da kai, an tabbatar wannan sirrin ya tafi da ruhinka, ya tafi da kai, amma ka yi dai baka ga abin da kake so ka gani duka ba, amma ka ga wata alama, to daure ka ta maimaita shi, ka riƙe shi, wallahi ya ishe ka. Wannan shawara ce kyauta. To kuma waɗannan lambobi da aka bayar lamba ce fa ta sirri. Wasu Allah ya ƙaddarta musu sai sun yi abu, sun yi abu, sun yi abu kafin su ga nasara. Wasu kuma ƙila suna yin sau ɗaya za su ga nasara. Amma ƙarshen lamba ta ɗan adam wanda zai ɗauka ya maimaita abu mai wahala sau bakwai ne, in ta wuce haka to ka ɗauki waɗannan adadin naka. Wani za ka ji ya ce ya yi abu ya maimaita ya kai sau 1000, misali in na wuridi ne ko me, ko ka ji ya ce na yi istighfari miliyan ko kaza. Ka yin yana da kyau, yana da kyau musamman abubuwan da ya shafi ababe ne na neman tuba. To yana da kyau ko adadi nawa ne ka yi, amma in akan wata buƙata ce ka haɗa da wannan adadin na sunanka. In himli ne 81, in sauri ne 303, in jadayi ne 18, in sulɗani ne 150, in asadu ne 71, idan sumbula ne 543, idan mizani ne 108, idan aƙarabu ne 303, idan ƙausu ne 166, idan jadayi ne 17, idan dalhu ne 40, idan hutu ne 417. To da izinin Allah da yardar Allah ko muna raye ko ba ma raye za a ce haƙiƙa wannan abu ya yi amfani insha Allah. To bari za mu ɗora kuma a kan ayoyi da addu'o'in da ya kamata da ismai da ya kamata mutum ya haɗa da shi yana yi. In ka riƙe shi shi kaɗai ma na wasu lokuta, da yardar Allah da amincewarsa za ka ga cikan muradinka. Su ne za mu fara kamar haka insha Allah. Idan za a ɗauka farko a jimlace, sai a ɗauki himlu narin gidan ɗaya, sai a ɗauki asadu Nari amma a jerin burjai shi ne na biyar, sai a ɗauki ƙausu nari na uku kuma a jerin burjai shi ne na tara. To waɗannan guda ukun za su iya a addu'arsu in sun zauna za su yi addu'arsu su ringa karanta wannan. Misali in abu ne wanda ya shafi na gaibiyya ko kuma wani abu da suke so amma ido bai iya ganin shi ko ba a ganin lokacin da yake samuwarsa. Kamar misali mutum ne bai da lafiya ake neman lafiya, ai baka san lokacin da rashin lafiyar ta shige ka ba. Haka in Allah ya so yaye ma zai yaye ma ne ba tare da ka san lokacin da ya yaye maka ba, sai dai kawai ka ji ka warke, to ba tare da ka ankara lokaci ɗaya ba. To misali sai ka ɗauki wannan. Idan ka zauna za ka karanta waraddallahu alaihi ruhi, waraddallahu alaihi ruhi. To ita haka ake karanta ta, waraddallahu alaihi ruhi. To insha Allahu rabbi za ka yi ta idan kana so ka ɗau adadi ka haɗe ta. Uzdu himlu zai haɗa da 81nsa ko ya 81 ko ya haɗa 81 sannan kuma ga 615, ita adadin ta kenan 615. To haka Asadu mai 71 in yana so ya yi ta da yawa sai ya yi 71n shi sannan kuma ya yi 605. Haka ƙausu zai yi 166nsa sai ya ƙara da 615, ko kuma ka fara 615 sai ka rufe a ƙarshe da adadinka, ko kuma ka ɗau adadinka a farko ka yi sai ka sa 615 sannan kuma ka ƙara rufewa da adadinka. To alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ɗauki lokaci na kwana 3 ko 7 ba. Allah shi ke da lokaci ba tare da Allah ya nuna maka wannan buƙatar taka ko gaba ɗaya ta biya ko kuma ka ga ƙishin ƙishin ɗin tabbatuwarta da izinin Allah da yardarsa da amincewarsa. Sai kuma a suna na sunaye da ismai manya-manya da ake da su shine za ku iya ƙarawa ku naraye, nari kenan, za ku iya ƙarawa da wannan. Shi ma kuma nari ne, narin suna ne kuma mai ƙarfi a cikin sunaye, yana da ƙarfi sosai. Shi ne Alƙaisa ham kaɗahnafrasu, Alƙaisa ham kaɗahnafrasu. To shi ne ake karanta shi akan kowace irin buƙata da ta shafi nari. To sai kuma turabai su ma insha Allahu rabbi ga shi turabi dai kamar yadda muka sani akwai sauro, sannan akwai sumbula, akwai kuma jadayu. To su ma sunan da ya dace, ismin da ya dace da su shine Ahamun saƙaƙun hala'un yasu, ahamun saƙaƙun hala'un yasu. To wannan shi ya dace da su da yardar Allah da amincewarsa, kuma in suka yi akan kowace buƙata Allah zai biya musu buƙata da yardarsa da amincewarsa. Na'am, sai kuma ma'i da muke da su. Za a ba su guda biyu ne kasancewar akwai na asali wanda ya kamata surɗan su ringa yi, sai kuma aƙarabu. To kasancewar su tafiyarsu haka, to za a bayar da guda biyu tunda dama a jerin burjai akwai hutu. To hutu ba a fitar da nashi a cikin sunaye ba, sai dai waɗannan sunaye ne masu girma sukan iya wa kowa da kowa. Har waɗancan da aka bayar na nari duka yana yi wa kowa da kowa, amma idan a dacewa ne wanda ya fi kamata su yi amfani da shi narin shi ne. Za a faɗa shi ma na surɗan da na aƙarabu, babu na hutu ne a jerin tafiyar guda adadin manya-manyan sunayen guda 11 ne. Hutu ne babu nasa ko a yanayin fita. To shi ya sa aka fitar da waɗannan guda biyun, sai da hutu da surɗan da aƙarabu su yi, don ɗaya mai zafi ne ɗaya kuma mai sanyi ne. To mai sanyin shi ne na surɗan, to surɗan da hutu za su iya yi. Aƙarabu kuma ga nashi tunda shi ruwa ne daman tafasasshe. To na aƙarabu shi ne shaizaratiju. Shaizaratiju adadin shi manyansa shi ne manyan lambarsa shi ne 2420. Ƙaramar lambarsa 8 ce. Sai kuma Wanne surɗan da hutu za su yi shi ne Shazaragaliju, Shazaragaliju 2443. Haka yake. To wanne za su yi amfani da shi kenan, za su iya ɗaukar shi wannan babban adadin ko kuma su yi shi adadin lambar sunansu insha Allahu Rabbi. Surɗan 150, hutu kuma 417. To wannan shi ne wanda za su yi. Sai kuma na su Hawa'i. Su Hawa'i za su ɗauki wannan suna ne Arsaɗun Maksuhun Alƙabidun Hatadan Zagiyu. Arsaɗun Maksuhun Alƙabidun Hatadan Zagiyu. Arsaɗun Maksuhun Alƙabidu Hatadan Zagiyu. To shi ma adadinsa 2912. Amma sai su ɗauka adadinsu, kamar Jauza'u zai iya yi sau 18, Mizanu zai iya yi sau 108, sannan Dalhu zai yi sau 40. In kuma manyan adadin ake so shi ne 2912. Wannan haka suke a cikin jerin tafiyar da ya dace da kowanne burji da yardarsa da amincewarsa. Sai kuma kowanne burji tun daga kan Himlu har ya zuwa Hutu za su iya su ƙara in suna da babbar buƙata, su ƙara da wannan salatin: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada man yuhibbuka habibuka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Za su iya yin 1424. Za su iya yin 1424 ko kuma su yi adadin sunayensu in abu ne na gaggawa insha Allahu Rabbi. Waɗannan sunaye ne masu ƙarfi, masu girma, malamai sun san haka. Muna da jerinsu guda 11 ne, to aka ɗauki waɗannan domin a sauƙaƙa wa al'umma tafiyar da za su fitar na buƙatu na yau da kullum insha Allahu Rabbi. Wannan in ana buƙata za ku iya rubuta a comment section insha Allahu Rabbi, sai a kawo su gaba ɗayansu guda 11 a bidiyo na gaba insha Allahu Rabbi. Kar a manta da subscribing da liking da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki. Da yardar Allah da amincewarsa, duk wanda ya yi haka kuma ya gode wa Allah ya yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alhamdulillah, muna masa fatan ya Allah Ubangiji ya ƙara bashi dama akan abin da yake nema da zai ɗauki wannan sunayen, Allah ya biya masa buƙata alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya masa buƙata, mace ko namiji, Allah ya biya buƙata alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka kuma nake muku fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyon na gaba. Ma'assalama ‘yan uwa.